Karatu na 176, Kurkukun Lokaci. Ina ganin ko da mun ƙwace fasahar ba lalle ba ne mu samu wani alfanu mai yawa idan muka ce za mu ƙara danƙa ta a hannun Yunus. Yaro ne shi a da, to amma yanzu ya riga ya girma. Kai ma ka san ba fa zai zauna ya dinga bin umarnin abin da muka ce ba. Zai iyakacin ƙoƙarinsa ne wajen ganin cewa shi ma ya yi yadda yake so, musamman da matakin izzar da ya mallaka. Saboda haka ni ina ganin ko da a ce mun karɓi fasahar daga hannun Abdin, ba fa za mu danƙa Yunus ita ba. Abin mamaki, a wannan lokaci ma a fada Hamu shi ne yake magana, duk da cewa Yunusin daga ɓangaren gidansa ya fito. Abin da ragowar ma'abota izza ba za su taɓa sani ba shi ne a can ƙololuwar sama waɗannan mutane fa bakinsu a haɗe yake. Na ƙasa su ne suke ta rigima a tsakanin juna. ‘Yan ɓangaren Samu da ‘yan gidan Hamu a kullum jayayya ce ake yi, musamman yara masu tasowa a cikin makarantunsu na izza. Wani lokacin za ka ga hatta aure ba haɗawa suke yi ba, duk kuwa da cewa ƙabila ɗaya suke. To amma abin da ba su taɓa sani ba shi ne shugabanninsu mafiya yawancin lokuta suna tare, suna kuma tattauna makomarsu. Kuma a cikin idanuwan shugabannin ko kaɗan ba su damu da cewa kai ɗan gidan Hamu ba ne ko kuma ɗan gidan Samu. Kawai jinin Nuhun shi suke yi wa. Haka ne, in ji Wosi Samu. Ni ma na yarda da kai tabbas, duk da cewa yana da ƙwazo, amma yaro muke buƙata wanda za mu koya masa yadda zai yi, wanda kuma za mu sarrafa. Kuma ko da mun sami yaron, sai mun tabbatar da cewa mun saka tsari a cikin tsarin ruhinsa domin kada ya ƙare mana irin abin da Abdin ya yi, mu ba shi fasahar ya zo kuma ya gudu da ita. Ba na son a ƙara maimaita irin abin da ya faru, domin kuwa ba lalle ba ne ya zamanto cewa mun samu dama da za mu ƙara ƙwace fasahar a nan gaba. Lokaci yana ƙara ƙurewa, idanuwan mutane suna ƙara sauka a kan wannan fasaha. Sigalu za su iya zuwa, daɗin daɗawa sauran iyalai na Banu Sigalu su ma za su iya zuwa. Tabbas muna buƙatar mu motsa, mu kuma motsa da sauri. Dukkanin su biyun suka gyaɗa kai cikin amincewa. Me kake tunani a kan wancan yaro da ya fito daga gidanka? Yaron can mai ƙwazo wanda na ji ana cewa tuni ya riga ya shiga matakin deba, duk kuwa da cewa shekarunsa har yanzu ba su haura shekara 16 ba. Wosi Samu shi ne ya yi tambayar. Akwai wani yaro mai tsananin ƙwazo da ƙwarewa a al'amarin izza, bai kai shekara 16 ba, to amma kuma tuni ana tunanin ya shiga matakin deba, danne izzarsa yake yana ɓoye ta saboda dai kada a sani, sai dai kuma a gaban idanuwansu babu wani ɓoye-ɓoye da zai yi, sun rigaya sun san komai da kuma halin da yake ciki. Afadahamu ya ɗan yi shiru cikin tunani. Eh, yana da ƙwazo, to amma kamar yadda kai ma ka sani bai fa shiga matakin deba ba. Yana dai gab da shiga, amma ina kyautata zaton zai ƙara ɗaukarsa sama da shekaru 3 zuwa 4 kafin ya shiga matakin na deba. A lokacin ka lissafa tuni ya haura shekara 20. Ina ganin duk da haka ƙwazonsa bai kai na Yunusu ba. Wataƙila dai mu ƙara lalube mu samo yaro wanda yake ya fi shi ƙwazo. Kuma ka san ba wai yanayin sauri ba ne na ɗaga izza. Muna buƙatar yaron da yake da ƙarfi, ƙarfi na jinin Nuhu wanda zai iya ɗaga darajar wannan fasaha cikin ƙanƙanin lokaci. Tunda yake dai za mu samu wataƙila watanni kafin ma mu karɓi wannan fasaha daga jikin Abdin, me zai hana ba za mu ci gaba da lalubawa ba? Wace Samu ya ɗan yi jim kafin da ya gyaɗa kai. Ya fi so su yi komai da gaggawa, amma ya fuskanci abin da Afadahamu yake faɗa. Tabbas ɗin su jinkirta su bi abin a hankali, kada su ƙara yin zaɓen tumun dare irin wanda suka yi a lokacin Abdin. Abu ne shi ma mai muhimmanci.
To idan haka ne, me zai hana ba za mu haɗa gasa ba, mu sa babbar kyauta ga dukkanin wanda ya yi nasara, dukkanin yaran na ƙabilu da ma waɗanda suke wajen ƙabila, mu tattaro su, wataƙila ma dukkanin waɗannan ƙabilu wanda suke da jinin Banu Sigalu su ma mu kirawo su shigo cikin wannan gasa. Duk da yake cewa ba za mu taɓa zaɓar su ba, amma kuma shigowar tasu zai sa yaranmu su ƙara bajinta ta yadda za mu zaƙulo hatta ɓoyayyu daga cikinsu wanda suke da ƙarfin jini. Ta haka sai mu zaɓi wanda ya fi dacewa. Ya kake gani? A take Afadhami ya amince. Suka fara lissafin ya za a yi su tattaro kan wannan ƙabilar su sa babbar gasa a zo a fafata. Mutumin da yake ya yi nasara ya karɓi wannan kyauta, su kuma ta ƙarƙashin ƙasa za su lalubi wannan mai ƙarfin jini. A take suka gama yin shirye-shirye suka kuma yanke shawarar kyautar da za su saka wadda dole za ta ja hankalin dukkanin wannan ƙabilu na Banu Sigalu su fito da dukkanin yaransu su zo a fafata. Tir da wannan zaɓe da muka yi. Tabbas dukkanin wannan kai komo ba wani ba ne ya jawo mana shi illa Abdul. Ya riga dai ya zama zaɓen tumun dare mafi muni a tarihi. Idan banda yanayin rashin ƙarfin jininsa da yanayin rashin ƙarfin ƙwazonsa da fasaharsa. Daɗin daɗawa ga kuma bijirewa da ya gudu daga gida a lokacin da muka yi ƙoƙarin mu ƙwace fasaha daga wajensa, mu mayar da ita jikin wanda ya fi shi ƙwazo, ai duk da haka ba ta faru ba. Yanzu ka ga da ba za mu buƙaci mu sa wannan babbar kyauta ba, wadda dole za mu yi asararta ko ma waye ya yi nasara. Dukkanin su biyun suka ƙara cutawa suna girgiza kai cikin takaici da alhini. Duk lokacin da suka tuno fuskar Abdin suna ji kamar su je su shaƙo shi, su rufe shi da duka har zuwa lokacin da zai ƙarasa lahira. Nan fa suka zo suka haɗa baki, suka haɗa waccan gasa suka ce ai fasahar ma ba ma za ta yi aiki ba har sai an ƙwace ta daga jikin ɗaya an ba wa ɗaya. Bayan kuma kowanne daga cikinsu zai iya amfani da fasahar a kan kansa, to amma kuma fasahar ba za ta yi ƙarfin da suke so ba. Saboda haka dai su kuma so suke ta mugun ƙarfi, ƙarfin da za su iya mallake dukkanin duniya da ita. A ƙarshe suka danƙa wa Abdin ɗin ita, amma kuma duk da renonsa da suka yi tsawon shekaru sun zo sun yi da na sani, domin dai ko kaɗan bai iya yin abin da suke so ba. A ƙarshe dai babu yadda suka iya, dole suka yi ƙoƙarin ƙwace fasahar a yayin da shi kuma Yunusu a lokacin ma dukkaninsu suke tunanin ya riga ya mutu. Za su karɓi fasahar su ba wa wani, sai dai kuma ba su taɓa tunanin Abdin zai faki idonsu ya tsere ba. Tun daga wannan lokaci gabaki ɗaya shirye-shiryensu na ɗaga darajar gidan Nuhu ta riga ta taɓarɓare. Ga shi lokaci yana neman ƙure musu. Ba mutane ba ne ba su ƙananu a tsarar wannan al'umma, hatta baƙin da suka shigo duk a tafin hannunsu suke, babu wani abu da yake faruwa ko a gabas ko a yamma ko a kudu ko a arewa wanda ba su sani ba. Saboda haka a wannan karon ko kaɗan ba sa niyyar su ƙara barin Abdin ya ƙara silalewa ta tsakanin yatsunsu. Duk ma dai yadda za su yi, za su yi ƙoƙari su ga cewa sun ƙwace fasahar, tunda yake dai dama dai fasahar nan dai don su aka yi ta kuma tasu ce. A daidai lokacin da waɗannan mutane guda biyu suka yanke shawara a kan abin da za su yi, a lokacin ne suka ji ana bubbuga musu ƙofa. Ko da yake zai fi kyau a ce ƙwanƙwasawa aka yi, kuma ƙwanƙwasawa ma a hankali cikin ladabi da biyayya. Su biyun suka haɗe gira suka kuma kalli inda ƙofar take, sun gane wane ne. Amma kuma abu ne sananne cewa babu wani wanda yake da ikon ya zo ya dame su a lokacin da suke tattaunawa. Ko ma ba tattaunawa suke ba, babu wanda yake da ikon ya ƙaraso har ma ya zo ya ƙwanƙwasa musu ƙofa. Abin mamaki, kafin su ba da umarni a shigo ƙofar ta buɗe.
Wani mutum ya tako ya ƙaraso ciki. Wannan ne lokaci na farko da suka taɓa yin fuska da fuska da wannan mutumi, duk da yake cewa tuni labarin mutumin ya riga ya zo musu. Shi ne mutumin da yake ta gano wannan mutum-mutumi da suke cikin ƙasar tasu. Tun daga nesa mutumin ya tsaya, bai rusuna ba, bai yi ƙoƙarin gaishe su ba, wanda za ka iya cewa ita ce mafi rashin girma, rashin kunya da aka nuna musu a dukkanin tsawon rayuwarsu bayan sun zama da Binasanti. Amma kuma za su iya jurewa tunda yake dai cewa daga inda suke tuni sun daɗe da fuskantar cewa shi ma wannan mutumi ya riga ya taka mataki na Dabinasanti. Saboda haka a tsakanin tsara mutanen da suka taka wannan matakin izza dole akwai ‘yar girmamawa da ya kamata su ba shi. Kai maza ka yi bayanin me ke tafe da kai, mene ne kuma ya kawo ka garinmu? Mun ba ka fuska saboda matakin izzarka duk tsawon wannan kwanaki ka yi abin da kake so. Amma ina ganin ya kamata a ce lokaci ya yi da za ka tattara ya naka ya naka ka bar wannan gari namu. Wosi Samu shi ne ya yi magana. Duk da yake cewa lafazinsa akwai taushi, to amma kuma kana ganin yadda yake magana ka san cewa ko kaɗan baya niyyar ya bar wata ƙofa wadda wannan mutumi baƙo zai samu ya ci gaba da zama a garin. Shin ba za ku so ku ji me yake tafe da ni ba? Ba za ku so ku ji labarin waɗannan mutum-mutumi da suka shigo muku cikin gari suke ƙoƙarin ƙwace mulki daga hannunku ba? Shin idan na juya na tafi ba kwa ganin za ku yi asara mai yawan gaske? A wannan karon dukkanin su biyun da Afadahamu da Wosi Samu kawai dariya suka yi, suka kalli juna kafin su juya su kalle shi. Kai ka ce sun ji wani abu ne mai annushuwa, wani abu irin na wasa da dariya wanda suka daɗe ba su ji ba. Ya ƙwace mulki daga hannunmu, me kake so ka ce? Afadahamu ne ya yi tambayar. Yana so ya ji wani irin tsaurin ido ne ya sa wannan mutumi da yake gabansu har yake magana a gabansu irin wannan mummunan magana, lafazi mara daɗin ji. Abin da na zo da shi tabbas abu ne da zai amfane mu. Har yanzu dai wannan baƙo bai fusata ba, bai kuma ɗaga murya ba, balantana ma ya nuna fushinsa. Idan da za ku ba ni waje na zauna, da wataƙila za ku fi fahimtata tunda yake dai bayani na bayani ne mai tsayi. Su biyun suka ɗan yi shiru kafin dai Wosi Samu ya kaɗa hannu kujera ta bayyana a kan iska a daidai wajen da wannan baƙo yake tsaye. Baƙon ya ɗan haɗe gira an ganin cewa ba su da niyyar barinsa ya ƙaraso daidai wajen da suke zama shi ma ya zauna, sun kuma samar masa kujera daga nesa da inda suke. Bai damu ba, zama ya yi a kan kujera tukun sannan kuma ya ɗan ɗora hannu ya dunƙule ya kuma ajiye fuskarsa a kai. Kai ka ce tagumi yake yi, to amma kuma fa tagumi ne irin na manyan ma'abota izza. Sunana Tsohuwa. Kamar yadda za ku iya tunani, na zo ne daga wajen duniyar nan. Ina ganin da ni da ku muna neman abu guda ɗaya kuma tabbas za mu iya haɗa kai. To a yayin da Tsohuwa ya shigo wannan babbar daula ya zo kuma wajen manyanta domin dai su tattauna batu na ƙoƙarinsa da yake yi na haɗa kai da manyan runduna. A can idan muka zagaya ƙabilar Nanata a cikin wani sirtaccen ɗaki za mu samu cewa a nan ɗin ma dai wata tattaunawa ce take faruwa wadda ita ma tabbas za ta iya jawo canjin akalar yanayin yadda duniya za ta ci gaba da tafiya a nan da shekaru masu yawa. Saurayi ne wanda kai ba za ka ce shekarunsa suna da yawa ba. A gaban saurayin kan wata budurwa ne, budurwar idanuwanta a buɗe suke ƙuri tana kallonsa. Kana gani ka san cewa har yanzu fa budurwar nan da ragowar rai a jikinta.
Duk da yake cewa za ka sha wahala kafin ka iya karanta abin da yake cikin idanuwanta, tunda yake dai fuskarta babu alamu na murmushi, dariya ko kuma baƙin ciki ko haushi. To amma tabbas idanuwanta kar suke kuma da alamun rayuwa a ciki. Yunusu ba kan yake kallo ba, to amma kuma matar da take gefensa wadda kyakkyawa ce ta ƙarshen lokaci, ga ta da dogon gashi da dara-daran idanuwa. Tabbas da a ce ba za ka kalle ta sosai ba, kallo ɗaya za ka yi mata za ka yi tunanin ma ba za ta haura 18 ba. Amma ko ya ka matso kusa da ita ba za ka kasa jin alamun shekaru suna wucewa ba a jikinka. Tabbas babba ce, amma kuma dai ta girma, sai dai kamanninta ba su canza ba daga shekarun da take da su na tuntuni. Wannan mace ba wata bace ba illa Munik. Shi kuma wannan saurayi da a ce za ka ƙare masa kallo za ka gane ba wani ba ne ba fa illa Yunus. Shi kuwa kan da yake gabansa shi ma ɗin da za ka kalle shi ko da kwa sau biyu ne za ka gane cewa ba kan wani ba ne illa kan marigayiya Rahana, wadda dai har yanzu take so ta ce ba ta ƙarasa lahira ba. Ga dukkan alamu fasahar da Yunus ya amfani da ita ya adana ragowar rayuwar Rahana a cikin kanta ta ƙayatar da Munik, kasancewar dai kallon kan take tana murmushi. Kai ka ce tana so ta magana a ba ta hatimin wannan fasaha ita ma ta samu ta koyi sabuwar fasaha. Bayan ɗan lokaci Munik ta girgiza kai. Tabbas ƙabilar Nuhu ba ƙaramar da na sani za su yi ba, kuma na tabbatar a halin yanzu ma suna can suna yi. Wane dalili ne? Wane abu ne kai? Wai shin wane irin tuwo ne zai rufe musu ido har a wayi gari sun ajiye ka sun ɗauko wani can daban? Ko da yake ba su kaɗai ka yaudara ba. Mu kanmu da muka yi nazari na tsawon shekaru a ɓoye a kan wannan duniya ba mu taɓa ankarewa da kai ba. Kada fa ka manta a cikin littafinmu na manya-manyan ma'abota izza da suke wannan duniya, kai ɗin ba fa ka daga manya-manya waɗanda muke tunanin za su ba mu matsala. Zan iya lissafa maka mutane sama da guda 5 waɗanda hatta shugabanmu a Citadel yake tunanin cewa su za su ba da matsala. Sunanka fa bai fa taɓa shigowa cikin waɗannan mutane ba. Shi kuwa ɗaya ɗan uwan naka ma ko kaɗan ba ma ya cikin jerin mutane guda 100 waɗanda aka ce mu kiyaye da su idan mun zo wannan duniya. Da kai da shi tabbas dukkaninku ababen mamaki ne. Wataƙila bayan duniyar asali ta ruguje wannan duniya, kuna daga cikin mutanen da za a dinga ba da misali da su a duk lokacin da duniyar asali za ta kai hari kan duniya ta gaba. Don wannan batu fuskar Yunus ba ta canza ba, amma kuma dai sai da ya gallawa Munik ɗin harara wadda take gefensa. A cikin hararar tasa wani irin haske ne ɗan ƙarami mai kama da takobi wanda ya fara ƙoƙarin fita daga cikin idanuwansa ya shiga cikin hararar ya kawo Munik hari. Ganin haka Munik ta ɗaga hannu cikin saranda. Shikenan, shikenan, na janye maganata. Jin haka Yunus ya daina kallonta. Bayan ɗan lokaci Yunus ya buɗe baki ya ce, idan kika ci gaba da batu kina ambatar duniyar ku ta duniyar asali, kina ambatar shugabanku shugaban Citadel, a kullum sai na dinga ji kamar har yanzu baki gama yadda da haɗin kan da muke da shi ba. A kullum sai na dinga ji kamar a kowane lokaci za ki juya baya ki koma inda kika fito. Ba kya ganin cewa da ke da ni yanzu muna cikin jirgi ɗaya? Gwanda ki gaya min idan kina jin canji ne a cikin ranki ko kuma kina so ki juya baya akan abin da muka rigaya muka yanke shawara. Munik ta ɗan haɗa gira tana kallon sa kafin dai ta fashe da dariya. Kai yanzu kana tunani ina da wata kafa ko kuma wata ƙofa da zan iya komawa Citadel Ba tare da na karɓi hukunci na tsawon shekaru ɗaruruwa ba. Ka ajiye wannan zance a gefe. A zahiri ni kaina ɗin ba ni da sha'awar komawa Citadel ɗin. Na zama sarauniya na kuma janye wannan duniya na ɓoye ta yanayin yadda Citadel ɗin ba za su taɓa samun ta ba. Na kuma juya duniyar irin yadda nake so. Zai fi min alheri akan na koma can duniyar asalin. Ba don komai ba kuwa, saboda ko ba daɗe ko ba jima a rayuwata ba za ta tafi a irin layin da nake son ta ba idan ina can. Mu haɗu a karatu na gaba.